Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tasharmu ta Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe tare da alamun ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Kar da ya manta a danna liking, sannan kuma a yi comment domin jin ra'ayoyinku a game da labarin namu. Wanda ta hakan ne za ku ƙarfafa mana gwiwan ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai masu tarin ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. A yau labarin da muke ɗauke da shi sunansa Ƙayar Ruwa, wanda marubuciya Halima Headset ta rubuta ta kuma wallafa shi. Sai ku biyo mu domin jin me ke ɗauke a cikin labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Shimfiɗa. A wasu lokutan da bamu tsammaci rikicewar al'amura ba, sai zamana al'amuran sun rincaɓe mana babu zato babu tsammani. Rayuwa kan canja ta yi juyayi da mutum, wasu ta juya da su duniyar rikicewa, firgicewa da tashin hankali, har mutum kan ji tamkar shi kaɗai aka tsana, yayin da a gefen wasu juyin rayuwa kan sa su mance da baƙin ciki, haushi, damuwa, su dulmiya a cikin jin daɗin rayuwa. Babu abin da bai da farko, babu abin da bai da asali, haka babu abin da bai da tushe, kazalika babu abin da bai da ƙarshe. Sai dai yarda da Allah kan tafiyar da komai cikin daidaito. Kamar yadda darasi yake a matsayin koyarwa da miƙa saƙo. Hakan yasa a yau zan rubuta muku labarin rayuwarmu. Sunana Sa'ida Salman, kuma wannan shine labarin Ƙayar Ruwa. Kwance nake kan makekin Italian Royal Bed a cikin tamfatsetsen ɗakin bacci na. Waya ta ƙirar S22 na gefe na, ina sauraron karatun Alƙur'ani mai girma cikin ƙira'ar Muhammad Husari. Idanuwa na a lumshe suke, tamkar mai bacci. Sanyin esin da ke busawa na bin dukkan ƙofofin gashin jikina. Yayin da gefe guda hanci na yake shakar da daɗin ƙamshin turaren wutar da na kunna a bona, wanda baya ko ƙaurin kamawa saboda irin salon da nake bi wajen sanya shi. Sanye nake cikin doguwar rigar material mara nauyi. Rigar na ɗaya daga cikin suturin da nake so sosai a kayana. Duk da material ɗin ba wani mai tsada ba ne. Fuskata fa yau babu kwalliya ko ɗiso. Sai hakan ya ƙara fito da ramar fuskata. Gaba ɗaya yau jina nake yi kamar mara lafiya kuma kamar an yi min mutuwa. Sai dai babu ko ɗaya a ciki. Tun safe da na tashi bakina babu ɗanɗanon komai. Ga tsananin faɗuwar gaba na damuna. Hakan ya sa tun lokacin nake ta addu'a da tasbihi da kuma karatun Ƙur'ani, wanda shine da na kunna ina saurare ina bi ya ɗebe min kewa. To amma dai duk da hakan ina ji a jikina cewar akwai wani babban al'amari da zai girgiza duniya ta nan kusa. Ina jin kamar nan kusan za ta zamar mini ƙarshen komai na rayuwata ne. Ajiyar zuciya na sauke mai nauyi. Na juya kwanciyar da na yi ta inda nake fuskantar bangon ɗakin, wanda ƙofar shigowa ke. Cikin zuciyata ina roƙon Ubangiji da ya sa komai zai faru ya zama da alkhairi, ya kuma bani ikon cinye kowace kalar jarabawa da iya ɗaukan ƙaddara. Zoben azurfar da ke hannuna nake ta kallo, ina jin wani abu mai girman gaske na tsarga min. Yayin da tunanin wasu shekaru ya sa fuskata ƙwacewa da murmushi mai faɗi, murmushin da za a kira shi da na yaƙi. Wayata na ɗauka don duba lokaci, ƙarfe 5 da mintuna na yamma ya nuna min. Zaune na miƙe da mamakin gudun lokaci a cikin raina na furta har 5, lallai duniya na gudu. Allah ka sa mu cika da imani. Da azama na zuro ƙafafuna ƙasa ina gyara ɗaurin ɗan kwalina. Ji nake kamar zan faɗi saboda rashin ƙwarin jiki. Kamar wadda ta sha zawo ya zabgar da ita a yini guda. Tsayuwa na yi gaban tafkeken madubin ɗakina na tsaya ina ɗaukar tishu in shiga goge kwantsar ciki saboda ciwon idon da nake fama da shi daga shekaran jiya zuwa yau. Kallon kaina na tsaya yi a cikin madubin. Kallon kaina na tsaya yi a cikin madubin. Lallai in har akwai rayuwa da shekaru, to tabbas akwai sauyi. Gaba ɗaya na kamar ba ni ba. Kallo ɗaya da zaka min ba sai ka ƙara na biyu ba zaka ga zallar ƙuruciya da ke kan fuskata, wanda zai bayyana maka cewar shekaruna ba masu yawa ba ne. Sai dai kuma in har ka yi min farin sani a baya, to a yanzu zaka ce na sauya, ba wai sauyi na ɗabi'a da halayya ba, a'a sauyi na halittar jiki. A baya ni ɗin 'yar duma-duma ce mai kyawun dirin jiki tubarakallah. Ina da irin jikin nan da babu kalar damuwa balle yunwa. Saɓanin yanzu da ko'ina a jikina da ƙasusuwan jikina, jijiyoyi ne kawai suke magana. Ido kuwa ramar da ta fito da shi waje yadda ka san na mujiya. Gefen kumatuna duk ya zurma ciki. Shi kansa uban hasken da na yi ba na komai ba ne ba sai na shegiyar ramar da na yi. Albarkatun ƙirjina kuwa duk sun kwanta shalaf.
Kamar wacce ta shayar da 'ya'ya 100. Duk na zama wata babu kyan gani, kai ba ka ce mai tashan ƙuruciya ba shekaru 24 a duniya. Lokaci guda ido na ya cika da tarin ruwan hawaye, sai dai ba su samu nasarar zubowa ba. Cikin yanayi na bala'in tausayin kaina na sunkuyar da kaina ƙasa ina jin wani dunƙulallen abu na tsaya min a maƙogwaro ya ƙi wucewa. Hakan sai ya zama famun ciwo a gare ni. Wanda da zan samu in kora shi da yawun bakina ko kuma ya wuce da kansa, wataƙila da na samu sassauci. Cikin ƙarfin halin da na saba na ɗago kaina ina mayar da tarin ƙwallon da ta cika min ido. Ɗakin kawai nake bi da kallo. Ko a iyaka shi aka barka rayuwa, ya ishe ka jin daɗi da more rayuwar. Damuwar ta gushe. Ballantana kuma a ce rayuwa kake a cikin tamfatsetsen gidan nan da yake sai ka ce ƙasashen Turawa. Lamtsim nake a cikin daula. Duk wanda ya zo gidana baya son tafiya. Iya dukiya dai an narka ta wajen ginin gidan. Za ka rantse da Allah ba duniyar da talakawa ke rayuwa ba ne. Idan ba Allah ya so ka da rahama ba, shaiɗan sai ya shagaltar da kai ka kasa yin ibada. Sau tari ƙawayena da ‘yan uwana kan ce min ke kam Sa'ida kin more, ba ki da sauran baƙin ciki da takaicin duniya, domin Allah ya kashe ya baki arziki ta ko'ina. Kalli gidan da kike ciki kamar ba za a mutu ba. Irin motocin da ake fita da ke a cikin su zaman su kaɗai ya isa ya sa ki ƙiba ki yi fresh. Abinci kullum da nama, ke kan baki da sauran damuwa. San da cewa ba a nan take ba wai abin da yawa mutuwa ta je kasuwa. Sai da kwanciyar hankali ake jin daɗin. Madubin da ke gabana na kalla da kyau. Na sauke babbar ajiyar zuciya tare da yin murmushi mai ciwo. Ina mamakin masu faɗa min irin wannan zantukan. Ban sani ba ko iya daular da Allah ya ajiye ni a ciki kawai suke kallo shi yasa ba su taɓa lura da cewar akwai ƙalubale mai wahala a gefe. Ba na jin daɗin gidan, ba na farin ciki sam. Suka kasa ganin irin lalacewar da nai. Suka kasa fahimtar gwara ma rayuwata ta baya akan ta yanzu. Suka kasa fahimtar ina da buƙatar taimakonsu. Suna ganin cewa zan iya yi musu komai, tunda suna kiran wannan ƙaton gidan da gidan Sa'ida. Ba su san cewar babu abin da zan iya ba, domin ba ni da komai, tunda komai ɗin da suke kallo ba mallaki na ba ne ba taƙamata ba ne. Ƙwarai kuɗi da rai da lafiya rahama ne, kuɗi komai ne bayan lafiya. Babu abin da ya fi a ce yau ka fi ƙarfin komai, a ce yau kai ne kake ɗauke da ba a ce yau kai ne kake ɗauka ka bayar, ba wai a ɗauka a baka ba. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta a mai kyau, ka sa suturu masu kyau da tsada, ka hau jirgi ka keta hazo zuwa inda kake so. Ka ɗiba ka kashe babu mai ƙayyade maka, ka yi mu'amala da mutanen da suka fi ka. To amma me? Duk da irin tarin dukiyar da kake da ita, da irin daular da kake rayuwa a ciki, muddin babu kwanciyar hankali to babu farin ciki da jin daɗi. Ni a wurina gwara in rayu cikin talauci akan a ce ga tarin dukiyar amma babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali balle na samu nutsuwar zuciya. Na sake sauke ajiyar zuciya mai nauyi a karo na uku. Murmushin da ya fi kuka ciwo ne ina girgiza kaina wanda ni ɗaya na san ma'anar hakan. Abu ɗaya na barwa kaina sani shine kowane matakin nasara ba a hawansa sai da ƙalubale. Kuma komai na duniya fararre ne ƙararre. Kuma dogaro ga Allah jari. Babu kuma mai yi sai Allah. Muddin akwai yau, gobe, jibi, to komai zai shuɗe ya zama tarihi. Na gyara ɗaurin ɗan kwalina da ke kaina. Turare na ɗauka oil na shafa. Sannan cikin sanyin jiki da mutuwarsa na fita a ɗakin ina jin ƙafafuna tamkar a ƙanƙara. Cikin sauri da rashin jin daɗi a raina da ba a ankara ba da tafiyar lokaci na fita. Na san duk inda Hubbi yake yanzu ya kusa ya dawo. Wataƙila ma ya dawo ban sani ba. Tunda 'yan kwanakin nan bana sanin dawowarsa in ba zaman falo na yi ba. Kamar yadda ba zan san fitarsa ba. Gashi ko abinci ban ɗora ba sakacin da ban taɓa yi ba. Abincin da idan na yi ma ba a masa cin kirki ko kuma a bar ni da kayana. Amma duk da hakan ba zai sa in daina ba. Zan ta ƙoƙarin sauke hakkin da ke kaina na dafawa tun da an siyo an ajiye. Bautar aure nake. Ina fitowa daga bedroom ko ƙasa ban sauka ba. Dan gani nake zan ƙara ɓata lokaci ne. Kicin ɗin sama na wuce kai tsaye. Babu ɓata lokaci na buɗe firij na ɗauko gwangwanin bama da nake zuba dafaffen kayan miya a ciki. Ni kan babu ruwana da wahalar jajjage ko markaɗe kullum. Da ya jiro uban kayan miya nake markaɗe su in dafa in juye a kwalabe. Ina aikin girki na ina muraja'ar karatun Alƙur'ani. A ƙanƙanin lokaci na kammala dafa taliya jollof, sai tashin ƙamshin busasshen kifi take yi da ƙamshin kayan lambu. Juye ta cikin tsadaddan kulan abincin da Hubi ya zo da su last week daga Dubai, wanda na ji Hamida na faɗin kuɗinsu ya kai 200,000. Bayan nan, na ɗauko blender na haɗa lemun abarba na juye shi cikin jug ɗin. Da kammalawa ta na kwashi komai na kai falon Hubi da ke nan sama na jera a kan tebul. Na gyara ɗakin ko ina ya ɗauki ƙamshi.
Sannan na fito na kulle. Da na leƙa parking lot ta window ban ga motar da ya fita da ita ba. Na san bai dawo ba kenan. Hakan yasa na yi komai a nutse, sai dai kuma cike nake da mamakin rashin dawowar tasa da wuri a yau. Tunda shi duk inda 5:30 take ya dawo gida. Da ya ci abinci zai kwanta, sai an kira magriba zai fita masallaci, ba zai dawo ba sai bayan isha'i. Inda nake jin daɗi kenan Allah bai bani miji mai son zaman majalisa ba. Ya fi ganewa zaman gida, zaman gidansa, duk da yanzu da ya fi ganewa zaman gidansa, duk da yanzu nakan yi fargabar dawowar tasa duba da ba ma wanyewa lafiya da shi. Gashi na rasa gane kan dalilin hakan, na rasa silar tashin hankalin, na rasa ta ina aka samu saɓanin. Ɗakina na koma na yi sabon wanka, na fito na shirya cikin riga da siket na atamfa da ɗinkin ya matuƙar amsar jikina. Siket ɗin ya fito da cikakken ƙuguna, musamman hips ɗina wanda shine abu mafi ɗaukar hankali a jikina bayan baiwar madaidaitan ƙirji da Allah ya ban. Na bar ɗakin ina ta baza ƙamshi. Duk da halin da na san ina ciki yanzu a rayuwar aurena, hakan ba shi ke hana ni gyara jikina in ci kwalliya in isa ga mijina ba. Ba kuma shi zai sa na waje ya shigo in bari ya gane ina cikin matsala ba. Na iya sirrinta zaman aurena. Inda sabo na fara jure halin ko in kulawar mijina yanzu. Hakan yana damuna amma nakan nuna masa bai dame ni ba, balle hakan ya ƙara ingiza shi. Ban taɓa fasa hidimta masa ba. Shi kansa ya san ina da mugun haƙuri, don idan wata ce da tuni an ji kansu. A yanzu ban da burin da ya wuci mu zauna mu fahimci juna da shi. Ya karanta min kuskure na in gyara, domin har ga Allah ba na jin daɗin irin zaman da muke yi. Auren soyayya muka yi ba na ƙiyayya ba. Kuma tsawon shekaru 8 da aurenmu, ba mu taɓa zaman da za a ce don mun samu saɓani ba, wai za mu shafe sama da kwanaki babu ruwan wani da wani, har ta kai mu gaban raba makwanci. Gashi ya ƙi bani damar magana da shi balle ya karanta min laifin nawa. Ni kuma iyakar sani na ban masa wani laifi ba, haka danginsa ma. Ban san matsalar da ta gifta a tsakaninmu ba da kowa ke nuna min ƙiyayya ƙuru-ƙuru. Har shayin shiga cikinsu nake yi. Sun dinga min kallon banza kenan, ana jajja baya da ni kamar mai warin jaɓa. Sai in shiga taro ma in fita babu wacce za mu yi magana da ita, in ka cire gaisuwa da za ta haɗa mu. Abin da yake matuƙar ɗaure min kai, duk wannan matsaltsalin cikin watanni ne. Da can komai lafiya. Har gani nake tamkar duk matan duniya babu wacce ta yi dacen dangin miji irina. So da ƙaunar da suke nuna min kamar za su cinye ni. Miji kuwa ai sai san barka. A ko'ina zan biki ƙirji in ce na fi kowace mace sa'a. Sai dai banda yanzu. Yanzu kam ɗaya nake da wadda aka aura wa mijin da bai son ta. A yanzu haka so nake na samu wani in karanta masa halin da nake ciki ko na ɗan ji sanyi a cikin raina. Sai dai gaba ɗaya na rasa wa ya kamata na yi maganar da shi. Ni dai ban isa na tunkari ƙawa da zancen matsalar zamantakewar aurena ba. Ba ma ni da wata shaƙiƙiyar ƙawa. Mahaifiyata kuma ba na so na tunkare ta da magana makamanciyar wannan. Ba don komai ba, sai don gudun shiga damuwarta. Tunda a koda yaushe burinta ta ji na ce mata lafiya muke babu wata matsala. Haka kuma a kullum nasiharta a kaina in ta haƙuri, in kuma guji kai ƙorafi domin hakan na ƙara taɓarɓar zamantakewar ma'aurata. Kuma ba ni da yaya mace ko ƙanwa, balle in shaida musu halin tsananin da nake ciki. Sai yayyu maza da Allah ya bani har huɗu. Su kan bana jin ma zan iya kuskuren musu wannan maganar. Kun san an ce mai ɗaki shi ya san inda ke masa yoyo. Idan zan kira su in kwana dubu ina faɗa musu matsalar da ke faruwa, ba za su taɓa yarda ba. In a ce matsalar daga ni ne, to nan za su yi saurin cafewa har a iya samun mai zuwa har gidana ya naɗa min na jaki. Amma batun wai in faɗa musu laifin Hubbi ne, to tabbas ruwan ashariya sai na sha na ƙoshi. Ba kuma wai don ba sa so na ba ne, suna mugun so na, tunda ni ɗaya ce mace a cikinsu, kuma suna matuƙar tausaya min. Amma batun dai su goyi baya ga laifin mijina, sai dai ya zama zance. Gwara ma ranar da ya Imam ya zo duba ni, ya ga duk na bushe, ya zauna ya min nasihohi masu ratsa jiki akan zaman duniyar gaba ɗayanta 'yar haƙuri ce. Abana kuwa zafi ne da shi. Ina fara faɗa masa zai sa a zo a ɗauke ni, ko kuma ya ce in kwaso kayana in taho. Duk ranar da mijin ya san darajata, ya zo ya ba da haƙuri in koma ko ya bar masa 'yarsa. Ni kuma ko kusa, ba na son abin da zai ja igiyar aurena ta samu tangarɗa. Ina cikin matan da za su iya shanye kowane kalar baƙin cikin gidan aure, akan dai a sake su. Wani waje daban ma, ban so in ji aure ya mutu, bare a kaina. Tun barowa ta sama har na sauko ƙasa, kiran lambar Hubbi nake yi, ba ta shiga. Zuwa yanzu da aka yi magariba hankalina ya kai ƙololuwar tashi. Ga dai shi ba wai dare ne ya yi ba, to amma ban saba ba.
Tun aurenmu sau ɗaya ya taɓa kaiwa bayan isha'i a waje. Shi ma kuma dalilin hatsarin da ya samu ne. Shi yasa ko yanzu nake ta ji kamar dai akwai wata matsalar. Sai dai ina ta kore mugun saƙe-saƙen da ke zuciyata. Mayafi na yafa na fita, mai gadi na hango ya taso da sauri ganin na fito a firgice. Gabana ya rusuna yana tambayar lafiya. Da ƙyar na daure na haɗiye kukana na ce masa tunda Hubbi ya fita bai dawo ba ne. Mamakin tambayar tawa ya bayyana ƙarara a irin kallon da yake min. Na san mamakin bai wuce a ce ni da za a tambaya fita da dawowar mijina ba, amma wai ni ce ke tambayar. Cikin girmamawa ya ce da ni, Hajiya, ai bai jima da fita masallaci ba, amma dai da mota ya fita, ina ga masallacin ba nan kusa zai tsaya ba. Wani ƙunci ya ziyarci zuciyata, na kawar da ɓacin raina da damuwata. Na ce okay, abin da na iya faɗa kenan, na wuce na bar wajen. Dan idan na ce zan yi doguwar magana tabbas sai ta sarƙe da kukan da nake ta dannewa. Ina komawa ciki na shiga bedroom ɗinsa na ƙasa. Ya daɗe da dawowa kam daga yanayin yadda ɗakin ya nuna. Abin da ya bani mamaki matuƙa shine sabon ƙamshin turaren da ban saba da shi ba, ban kuma san shi ba. Turarensa ɗaya ne na sani a duniya, wanda tun kafin mu yi aure na taɓa basa kyautarsa, shi kenan ya riƙe shi, bai taɓa canjawa ba sai a yau. Kuma yanzu ma da nake ganin sabuwar kwalba a kan madubi, bayan ga waccan kwalbar bata ƙare ba. Ɗakin na bi da kallo, idona ya kai kan warm coolers ɗin da ke ƙasa guda uku. Wani abu na ji ya soke ni kamar sukar mashi. Ƙafafuna na rawa na isa gabansu, da sauri na buɗe. Ƙamshin lafiyayyen abincin ciki ya doki hancina. Babu tantama abincin wata ƙwararriyar chef ɗin ne. Na bar ganina daga kan ina kallon kan gadon da kayansa ke zuba waɗanda ya cire. Sai na ji kamar ana ja na zuwa bakin wardrobe. Jikina duk na rawa na buɗe ɓangaren da jallabiyunsa suke. Kaf guda 13 da yake da su suna nan ciki rataye a hanga, babu ɗaya da ya saka ya wuce masallaci kamar yadda ya saba. Lokaci ɗaya na ji yawun bakina ya bushe gaba ɗaya. Cikin rasa makamar abin yi na rarumi wayata na shiga kiran lambarsa. Farko not available suke ta ce min. Na biyu kuma ringing ɗin bai je ko ina ba aka danna user busy. Na kalli agogo na ga lokacin sallar isha'i ya wuce. Hakan ya sa na ƙara danna kiran. Amma har sau huɗu abu guda ake ta faɗa min user busy. Ni kuma ƙara kiran nake yi. Zuciyata ba ta da ƙashi tun ta fara ƙisima min tunanin wasu lamura. Har tana hasko min hoton hakan a cikin idanuwana. Babu shiri na rintsa ido gam, ina girgiza kaina. Ban san lokacin da na samu mazauni a gefen gado ba, na damƙi zanin gadon. Wani abu ya soki ƙirjina. Cikin raina faɗi nake ina ƙara maimaitawa. Ba yanda za a yi Hubbi min abin da zuciyata ke rayawa. Ko da komai ya canja kuwa, shi ba zai taɓa sauyawa daga mutumin kirki ba. Nagartaccen miji mai wuyar samu. Ba ɗan kuka na aura ba. Duk tsanani Hubbi ba zai taɓa juya min baya ba. Ba zai taɓa cin zarafina ta irin wannan hanyar ba. Matsayin da nake da shi a zuciyarsa ya wuce gaban ya ci mutuncina ta irin haka. Yana tsananin sona, na sani, kowa kuma shaida ne. Kamar daga sama na jiyo ana kwaɗa sallama a falo. Na miƙe da sauri, ina saita nutsuwata na fita da sassarfa. Da zumuɗin da na fita in ci karo da Hubbina a asalin Hubbin da muka yi aure cike da so da ƙauna, gami da kwanciyar hankali a zamanmu na baya. Sai dai me, ina isa falon gabana ya faɗi ras, sakamakon tozalin da ne. Duk sai na daburce, ina neman rasa ina zan yi, kuma me ya kamata in yi.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske.
Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka.
070 45 76 76 86 ko kuma 090.